Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A har kullum dai muna ta bayani dangane da irin yadda yake taimakawa ko wajen ba da shawara akan al'amuran ɗan adam game da inda za ka je ka zauna don ka nemi kuɗi, ko kuma ainihin macen da za ka aura, ko kuma ainihin inda za ka yi gini. Kuma ina ƙara bayani dangane da ainihin magana da ake, muna da fom wanda insha Allahu malam zai muku bayanin wannan fom ɗin na ainihin in ka cike za ka samu nasarar ainihin samun matar da za ka samu, ko kuma ke mace in kin cike za a nema miki mijin da ya dace da ke, za a duba miki ainihin jalabinku da kuma ainihin musharakar ku in ta zo daidai, to in Allah ya yarda za a haɗa wannan aure a cikin ainihin ikon Allah. Akramakallahu, bayanin da za ka yi musu na ainihin fom, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Fom ɗin dai kamar yadda aka sani gashi, Allah da mun buɗe wannan fom. Kuma fom ɗin gashi nan, na farko za ka ba da suna, ka ba da sunan unguwa, ka ba da sunan, ma'ana matakin karatunka, lambar wayanka, budurwa kake so ko bazawara, saurayi kike so ko wanda ba saurayi ba. Akwai wata matsala ko wata cuta a tattare da kai ko tattare da ke za ka ba da. Sannan kuma wani irin miji kike so ko wani irin miji mata kake so. Shin fara ce, doguwa ce, medium ne, gashi nan dai kowa da ra'ayinsa.
Gaskiya ne.
Amma na ga da yawan maza sun fi son fara.
Akramakallah, gaskiya ne.
Yasa suke ta sa mata suna ta shafe-shafe.
Eh, wallahi tallahi.
Eh, to lallai ga dai kuma ba mu yarda da wata tsarin da ya saɓa ma al'ada ba ko musulunci a cikin wannan tafiya. Allah ya yarda idan saboda kullum kullum za ka ga jama'a suna ta bayani da Allah a bincika musu, wani sai ya zo maka da mata guda 10 ba a samu wanda yake da alkhairi ba a auren. To ka ga a fom ɗin akwai wacce ta cike kuma an ga da alkhairi kuma irin wacce yake son ne. Kaga sai a haɗa abun.
Ƙwarai kuwa.
Idan an ga da zaman lafiya da ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Saboda ba da ka muke yi ba. To duk wanda muka ga babu buɗi ba za mu haɗa ba, duk san ka da abu.
Gaskiya ne.
To kamar yadda duk san mutum da abu, in ya zo da wani sai ya zo da mata 20 mu ga wanda yake da alkhairi.
Subhanallah.
To kaga inda ana auren ne da ka. Kawai auren da ka za a yi, kaga ai ba za mu
Ba za a samu nasara haka ba, gaskiya ne.
Kaga sai mun tabbatar da abin ya dace yadda ake so da ɗaukaka da zaman lafiya da komai. Da soyayya. To sai a haɗa al'amarin.
Alhamdulillah.
Yawwa, kar ki damu wai ko sai lalai mai kuɗi, a'a, in dai da alkhairi yin kuɗin ba wuya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan haka yake.
Yawwa, idan kuma babu alkhairi talaucewan ba wuya.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine dai insha Allah. Kai ma kar ka damu da sai hajiya sai kaza, a'a, in dai an ce maka da alkhairi ko baka da ko sisi, ƙulla abin ka ga ikon Allah.
Ci gaba da bibiyan mu don jin me malam zai fassara mana yau. A yau malam zai mana fassara dangane da ainihin wanda ya mafarkin shiga ruwa. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Farko dai, kamar yadda muka yi bayani, ko da yaushe muna bayani in za mu yi fassara ta mafarki, bayanin fassarar mafarki. Shi kansa mafarki ɗin akwai irin lokutan da in aka yi su bai cika tabbata ba. Kamar a ce da mafarkin rana, mafarkin da aka yi shi da safe zuwa rana. Ba kowanne ne yake tabbata ba. Yawwa, amma mafarkin wajen la'asar ko kuma asubahi ya fi tabbatuwa. Sannan kuma mafarkin kala uku ne. Akwai wanda yake daga Allah ne, akwai wanda yake daga sharrin shaiɗan ne ko sharrin ɗan adam, akwai kuma wanda yake mutum shi ya ƙirƙira ma kansa. Wanda yake daga Allah ne zai iya zuwa maka a mafarkai masu kyau, za su zo kaga masu kyau kuma a hankali wani zai iya tabbata, wani za a iya fassara maka bayaninsa ya tabbata da wuri, wani ya jinkiri, wani kuma ya tabbata a lokacin. Wani kuma ba zai yi jinkiri ba, ya ɗan ba da kwanaki, wani ma sai ya shekaru kafin hukuncinsa ya tabbata. Shi kuma wanda yake daga shaiɗan ne kaga yakan zo mummunan mafarki, ko wani jifa da ɗan adam zai maka, a haɗa ka da shaiɗanu, ko su shaiɗanun kansu, ko shaiɗan shi karan kansa. Mafarki kuma wanda yake daga mutum shi ya ƙirƙira ma kansa shine mafarkin da za ka ga mutum ya kalla fim ko kuma ya yi Ya kwanta da tunanin wani abu da sauransu, sai ya kwanta da wannan abu. Misali ko soyayya yake, sun yi fira, sai ya kwanta da tunanin budurwa.
Na'am.
Sai ya mafarkinta. Duk dai yana iya zuwa abubuwan da mutum ya dai kwanta da su a zuciyarsa.
Na'am.
Ko an ɓata masa rai, ko yana jin yunwa ya kuma mafarkin ga an kawo abinci.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Irin wannan yana faruwa.
Na'am.
Kaga wannan
An kwanta da abin ne.
Mafarki ne wanda yake bai da buƙatan fassara.
Na'am.
Yawwa, to da farko shi dai mafarkin shiga ruwa.
Na'am.
Da wanda ya ga yana iyo a cikin ruwa, ma'ana yana yanƙayi. Eh, shine iyo ko?
Eh.
Yawwa, to lallai idan malami ne zai samu cikar burinsa wajen iliminsa.
Na'am.
Ma'ana zai samu ƙarin ilimi.
Na'am.
Yawwa, idan ya ga kuma ya fito gefen ruwa.
Na'am.
To lallai zai bar neman ilimi ya koma wata harkar.
Subhanallah.
Sai ka an ce da malami ne ko kuma da kai wane ya tashin karatu.
Allah sarki.
Amma yanzu ka ga ya zama hamshaƙin ɗan kasuwa. Ko kuma ya zama abu kaza.
Na'am.
Yawwa, idan ruwan da ya shiga mara kyau ne.
Na'am.
To lallai zai samu aiki a wajen wani mai sarauta.
Na'am.
Eh, zai hulɗa da wani mai sarauta.
Eh.
Amma kuma abubuwan za su cukurkuɗe masa.
Subhanallah.
Eh, har ya samu matsala da wannan mai sarauta.
Subhanallah.
Eh, Allah shi kyauta.
Amin.
To idan ya ga lokacin da ya shiga cikin wannan kogi.
Na'am.
Eh, sai ya gan shi gashi ya shiga cikin kogi.
Na'am.
Kaga shi wancan ya mafarkin yana cikin kogin ne.
Wancan yana ciki.
Wannan kuma ya mafarkin ga lokacin da ya shiga.
Zai shiga, eh.
Yawwa, to lallai zai tsira daga wannan matsalan da za ta faru da shi tsakaninsa da wannan sarki.
Na'am.
Ko wannan shugaba.
Na'am.
Yawwa, in ma dai sarki mai sarautan gari ko kuma shugaba na mulkin siyasa.
Na'am.
Zai iya faruwa.
Na'am.
Yawwa, idan ya ga yana iyo a cikin ruwa, ma'ana yana yin ƙai a cikin ruwa.
Eh.
Sai ya farka.
Na'am.
Eh, sai ga ya farka kafin ya fito daga cikin wannan ruwa.
Eh.
Lallai yana nuna mutum zai samu kyakkyawan addini da kuma kyakkyawan yaƙini ga Allah.
Na'am.
Ma'ana zai zama mai kyan addini da kuma bin Allah sau da ƙafa.
Na'am.
Yawwa. Yawwa. Lallai idan mutum ya ga ya fito daga cikin ruwa, to lallai yana nuna zai sami kyakkyawan addini da kuma kyakkyawan yaƙini ga Allah.
Na'am.
Insha Allah. Ko kuma akwai wani abu da yake kokwanto, eh, ma'ana yana yin sa cikin kokwanto ko kuma yana kokwanto akan abun.
Na'am.
To wannan abun zai bayyana a gare shi.
Na'am.
Ma'ana zai gane wannan abun ga yanda gaskiyan abu yake.
Na'am.
Kamar yana zargi akan wani abu ko wani abu dai za ka ga akwai mutum da zai dinga tunani ko wani abu wanda yake muhimmi a wajensa.
Eh. Na'am.
Ko a mu'amalarsa na aure ko tsakaninsa da yaron gidansa ko uban gidansa ko wani abokinsa yana kokwanto ko wani zargi, to wannan abun zai bayyana masa.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shine bayani akan fassarar mafarkin shiga ruwa.
Na'am.
A taƙaice insha Allah.
To alhamdulillah, akramakallahu, a ba'da wannan fassarar mafarkin shiga ruwa. Akwai masu tambaya ne kamar yadda muke kullum muke samu. Wannan masu tambayoyin ma a tambaya mutum ɗaya ne ya yi ta, amma a cukurkuɗe zan ce ni a gurina. Eh, sunan shi Malam Ishaq daga ainihin Jalingo. Yana da buƙatar a mai bayani dangane da ainihin mai kuɗin da ya ga mafarkin ya talauce.
Na'am.
Ko kuma ya ga kuɗinsa, wani kuma ya ce ko kuma kuɗin mai kuɗin ya yi mafarki kuɗinsa sun ƙaru. Sannan kuma da talakan da ya ga ya yi mafarkin ya yi kuɗi.
Na'am.
Da kuma wanda ya yi mafarki talaka ne shi kuma ya ga talaucinsa ya ƙaru.
Na'am.
To abubuwan shi ne yake so ya ji ya abin zai kasance.
Alhamdulillah. Lallai wannan a cakurkuɗe ko yake.
Ai shi ɗin ne.
To idan mutum na cikin wadatan kuɗi sai ka ga kuɗinsa ya ƙaru.
Na'am.
In ba Allah ne ya taimake shi ba. Saboda akwai irin wanda za ka ga suna da baiwan mafarki.
Na'am.
In dai sai mafarkin yana tabbata a zahiri.
Na'am.
In ba irin wannan baiwan Allah ya ba mutum ba da kuma sa'a.
Eh.
To mafi tari karayan arziki ne.
Subhanallah.
Idan kuma mutum Ya mafarkin gashi yana da kuɗi, sai mafarkin ya talauci.
Na'am.
Lallai shi ma in dai ba wai mutum ne wanda in ya mafarki yana faruwa ba kamar yadda irin na farkon.
Na'am.
To in dai ba irin wannan ba ne mafi tari, shi ma dai gaskiya idan mutum na da kuɗi ya ga ya talauce, to gaskiya dukiyansa ne zai ninku.
Na'am.
A san da mafarki da istihara da shari'a dukkansu saɓanin hankali ne.
Gaskiya ne.
Ɗaiɗai ne zai zo a inda hankali yake so ya zo.
Yake samun sa, gaskiya ne.
Ɗaiɗai ne.
Gaskiya ne.
Duka yawanci a saɓanin hankali suke zuwa.
Na'am.
Makomansu. Sannan kuma wanda yake da cikin talauci
Na'am.
sai mafarkin ya yi kuɗi, to shi ma zai yi kuɗin ne.
Na'am.
In Allah ya so ya yarda. Wanda kuma ya mafarki yana cikin talauci sai talaucin ya ƙaru, to shi ma kuɗi ne.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Masha Allah. To alhamdulillah, a ainihin mai tambayar daga Jalingo, ka jadda ainihin amsar wannan mafarki da ta tabbata yake insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta ainihin Mubarak M Sani TRK TV dan ganin bidiyoyin da muke saki daban-daban, kama daga ainihin wanda ake musu daily horoscope, ainihin of zodiac science, da kuma waɗanda ake na tafin hannu, da ainihin fassarar mafarki, da gashi nan shirye-shirye kala-kala da malam yake zowa da su don a faɗaka a kuma ƙaru da ainihin a rayuwar ɗan adam. To alhamdulillah, duka-duka ‘yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Naku Abubakar Hussein Arama nake cewa mu haɗu a wani lokacin. Wassalamu alaikum warahmatullah.